Wa markabul hane, da kuma abin hawa lafiyayye mai kyau. Dole ɗan adam ya samu movement. Shi yasa idan ana so a takura ma mutum, sai a yi restricting ɗin shi daga movement. Sai a kama mutum a sa shi gidan yari. Ai gidan yari ba wai ba zai ga mutane ba ne a wurin, yana ganin su. Ba wai ba zai ci ba, zai ci. Ba ba zai sha ba, zai sha. Ba ba zai kwanta ba, zai kwanta. Zai yi addini, amma me aka yi restricting ɗin shi? Walwala. Yana so ya je kasuwa, ba dama. Yana so ya tafi Kano, ba dama. Yana so ya tafi ina, ba dama. Kullum ya tashi yana nan wuri guda. To Allah ya baka abin da zaka hau ka walwala ka tafi ka tafi. Shi yasa Allah ya ƙirga daga cikin ni'imar da Allah ya mabawa. Ni'imar da Allah ya mabawa. Wa hamalnakum fil barri wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ce haƙiƙa wa laqad karramna bani adam. Mun karrama ɗan adam. Daga cikin karamci da Allah ya ma ɗan adam ce wa hamalnahum fil barri wal bahri. Muka ɗauke su suka yi tafiya a fako, a hau abun hawa a yi tafiya, wal bahri a hau jirgi a yi tafiya, wa hatta a sama ma a hau a yi tafiya a sama. Wannan duk cikin walwala ce da Allah ya yi ma ɗan adam. Shi yasa na daga cikin abin da ɗan adam yake so ya samu jin daɗi a wurin abin hawa. Yanzu aka ce gashi za a yi tafiya a ƙasa za a je, ko kuma wannan ya zo da mashin, da ka hau mashin da ka tafi ƙasa, rigoguwa za a riƙa yi in hau mashin. In mai mota zai zo kuma sai a ce to kai hau mashin, ni dai ina cikin mai mota. Da za a samu jirgi ya ce to ku tafi a mota, ni a jirgi zan bi. Yanzu duk wanda aka ce ya je Legas ko Maiduguri a jirgi ko a mota, da ka bashi zaɓi kan ma ka tunkari cewa zai tunkari mota, a jirgi za shi. A ce tunkari Zaria a mashin da mota, kan ma ka tunkari mashin ina zai je? A mota zai je. A ce tafi gari kasuwa a ƙasa da mashin, kan ma ka tunkari ƙasa a ina zai je? A kan mashin. A ce to tunkari nan da zuwa bakin titi kan keke ko ƙasa, duka dai keken da zai ɗauka. Saboda abin hawa da Allah yi ma daraja na daga cikin mutunci da Allah ya karrama ɗan adam da shi. To kishiyan waɗannan guda hudun da muka ambata, su annabi ya faɗa a cikin hadisin ya ce wa arba'un mina shaqawa. Hudu kuma suna daga cikin shaƙiyanci, suna daga cikin tsiya ta duniya, suna daga cikin wanda in Allah ya tsaddara maka da waɗannan, to kai fa duniyar ka sai dai ka lallaba ta. To kishiyar waɗannan guda huɗu: mummunar mata, mummunan maƙwabci, mummunan wato abin hawa, sannan wurin zama ƙuntatacce. Allah ya baka waɗannan, Allah ya kiyashe mu. To ko shakka babu ɗan adam Allah ya jarrabe shi. To abin nufi, duk wanda ya duba cikin hudun nan ya ga Allah ya bashi ɗaya ko biyu, ƙila bai samu ɗaya ko biyu ba, to ya gode ma Allah. Wanda Allah ya bashi uku ya gode ma Allah. Wanda Allah ya tara mai waɗannan, to ya fi kowa godiya ga Allah. Allah ya ce wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Muna fatar Allah Ubangiji ya tattara mana waɗannan guda hudun, kuma ya sa su amfane mu a nan duniya, kuma su amfane mu gobe kiyama. Za mu taƙaita a nan insha Allah ta'ala, sai wani lokaci kuma in Allah ya sake.